Littafi A Duniyarmu, kashi na 37, wadda ɗaliba ce a kwalejin ɗaliban da ke cikin asibitin na horas da malaman jinya. Alhamdulillah, inda muka kwana cikin kashi na 36 kenan. A halin yanzu ga mu cikin A Duniyarmu kashi na 37, wadda ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Suna zaune a reception jiran fitowar likitoci da kuma addu'ar da ke bakin kowa daga cikinsu. Suka hango doctor ya fito inda ya nufo su. A tare suka miƙe baki ɗaya suka nufi likita, wanda ya fara kwantar musu da hankali yake faɗin ta farfaɗo. Kafin ya buƙaci hakan ɗin yake faɗa musu ta buƙaci Salma da Ilham da su je, za ta gana da su kamar yadda ta buƙata. Ai kamar jira suke suka nufi ɗakin. Salma na riƙe da Ilham, Jamila tana hango su ta sake murmushi, fuskan ta fayau, sai dai alamun jinya da hasken fatarta da dogon hancinta da ya ƙara fita, kyanta ya ƙara bayyana sosai. Yau ɗin ma duk ta fi kyau. Murmushi suke suna goge hawayen idanunsu suka isa gare ta. Buɗe musu hannu ta cikin murya irin ta maras lafiya ta ce, "Ku zo nan." Babu musu suka je ta rungume su duka. Ilham ke faɗin, "Adda, na san ba za ki tafi ki bar mu ba, na san ba za ki tafi ba." Murmushi Jamila ta shafi fuskan Ilham ta ce, "Ina son ki, ina son ku baki ɗaya. Allah ya muku albarka. Ko a yau na bar duniyar mu, na san yan uwana suna hannu na gari, hannu mai kyau." Ta mai da dubanta ga Salma kan ta ci gaba da faɗi, "Salma, na yi abubuwa marasa kyau a rayuwa da dama a duniyar mu, amma na fahimci kuskure na kuma na gyara. Da ke da Ilham da kuma Falak, ina matuƙar ƙaunar ku, ina kuma fata na haɗu da ku a rayuwar da za mu yi na gaba. Salma, ki riƙe ‘yan uwanki da kyau, ki kula da huɗubar da su Babba da Inno suke mana. Kada ki yi watsi da wasilcin Babba da Inno, domin kuwa iyaye su ne jigo ga rayuwar ɗan adam. Sannan nima wasiyar da zan muku kenan. Ko kusa kada ku bari ƙyale-ƙyalen duniya ta ruɗe ku har ya kai ku ga saɓawa mahaliccinku." Tari ne ya hana ta ci gaba da maganan da take sanye. Daga Ilham har Salma babu mai iya magana sai kuka da suka fara. Ilham ne ta fara magana, wai take ta faman kuka. Salma cikin shekar kuka take faɗi, "Haba Adda Jamila, ki daina mana irin waɗannan maganganu mana, maganganu masu kama da wasiya, maganganu ne da suke tuno mana da Inno. Na san za ki samu lafiya Adda, za ki ji sauƙi da yardan Allah, ki daina wannan magana, yana karya zukata." Kuka ne ita ɗin ma ya ci ƙarfin ta, rungume ta suka yi baki ɗayansu, dukansu uku kuka suke mai ban tausayi. Daidai lokacin da likita ya shigo ya same su kan ya buƙaci su momi su fitar da su. Kallon likitan kawai Jamila ta yi tana murmushi lokacin da ɗakin ya rage daga ita sai likita. Ta ce, "Doctor, akwai buƙata ta gaba da zaka iya yi min, don babu abin da zaka iya yi min a yau, abin da kawai nake gani kai baka ganin shi. Ka bar ni na yi sallama da ‘yan uwana." Cikin sanyin jiki doktor nan ya kasa fahimtar kalamanta, shi kanshi ya san Jamila na jin jiki. Mamaki yake matuƙa da har take iya magana. Idan kuwa da gaske ban kwana take, to tabbas Allah ya bata daman da ba kowa yake samun kamar sa ba. Muryar ta na rawa yake ya katsewa doktor nan tunaninsa. "Doktor, ka taimaka ka kira mini Fawaz Santana da kuma Sista Nafisa Arabi." A hankali doktor ya jinjina kai ya fice da sauri, inda Nafisa ne ta soma shigowa rungume da Falak a hannunta. Jamila tana kwance gadon maras lafiya, sai kawai ganinta a haka ne karyar mata da zuciya tunda ta hango Falak da ce take ta murmushi, ta hango mahaifiyarta. Da ƙyar Nafisa ta zauna gefen gadon ba tare da ta yadda sun haɗa ido da ƙawarta ta ba. Hannun Jamila ta kamo ta damƙa mata Falak, tunda suka shigo take murmushi tana tsalle alamun ta ga mahaifiyarta. Jamila ta shafi fuskar Falak cike da murmushi kana ta ce, "Allah ya miki albarka masoyiyata, Allah ya raya min ke yata. Na so na rayu da ke a duniyar mu, na baki kulawa da tarbiyyar da kika rasa a wajen mahaifinki, amma Allah bai kaddara haka ba. Ki sani Allah baya barin wani dan wani, al'amuransa kun fa ya kunne. Ina mai roƙon Allah ya raya min ke, ina son ki Falak, ina ƙaunar ki da dukkanin zuciyata, ina roƙon mahaliccina da ya raya ki cikin aminci da tsoronsa, ya kuma miki albarka." Tana kaiwa nan ta ji Nafisa ta fashe da sabon kuka wadda take ƙoƙarin dannewa ya gagara. Daidai lokacin da Fawaz ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, idanunsa sharkaf da hawaye tamkar wadda ruwa ya shanye, haka yake takowa ya iso gaban gadon da Jamila take. Cikin muryar kuka take faɗin, wai yake faɗin, "Why, me yasa, me yasa, why Jamila, me yasa kika sa wa ranki damuwa bayan kuma an tabbatar mana da baki ɗauke da cutar HIV da kike tunani?
Me yasa kika sa wa kanki ciwon zuciya? Me yasa kika kasa sanarwa kowa halin da kike ciki? Me yasa kika zaɓi mutuwarki sama da rayuwarki a duniyar mu? Me yasa, Jamila? Murmushi take tare da duban Fawaz kafin ta ce, "Kai sani ko ɗaya ban zaɓa wa kaina mutuwa ba. Idan numfashin bawa ya ƙare ko saƙon guda, mala'ikan ɗaukar rai baya ƙara masa. Wannan shine ƙaddara ta a duniyar mu. Ina son ka, na so na rayu da kai a duniyar mu, amma Allah bai ƙaddara hakan ba. Ina fata a rayuwar da za mu yi gaba mu kasance a tare, rayuwar da bata da ƙarshe, rayuwar da take permanent ba temporary ba. Fawaz, don Allah ka kula min da amanar da zan baka." Ta mai da dubanta ga Nafisa da Falak, yayin da ita ma kukan Nafisa da Fawaz ne yasa ta fara kuka. Jamila ta ci gaba da faɗin, "Fawaz, ka riƙe min amanar Falak, ka nisanta ta daga wannan gari mai tarin munanan labarai. Da kai da Nafisa na san za ku iya kula da ita. Ku riƙe min amanar ɗiyata, ku yi nesa da ita daga wannan gari. Fawaz, da kai da Nafisa, ku yi min alkawari za ku kasance a ƙarƙashin inuwar guda, inuwa guda, inuwar ko ba kowace ba face inuwar aure, sunnar Muhammadu Rasulullah. Ku yi mini alkawarin za ku riƙe min tilon ‘'yata amana." Fawaz ne ya yi ƙarfin magana, ƙarfin halin magana ya katse ta cikin kuka, shi ma yake faɗin, "Stop, stop saying that, stop, please Jay, stop saying all those things. Jamila, za mu kasance tare a duniyar mu. Zan tambaya mana malamai, muddin babu aya ko hadisi ko kuma maganganun magabatanmu da zai haramta auren mu, zan aure ki. Ba zan taɓa barin ki ba, zan aure ki wallahi. Za mu kasance tare a duniyar mu, za mu rayu tare a duniyar mu. Please Jay, dan Allah don't leave me. I love you, love you so much." Kuka ne shi ɗin ma ya ji ƙarfinsa. Zuwa wannan lokaci kuka Jamilan ma take, dukansu uku kuka suke, wadda har Falak ɗin ma kuka take. Cikin kuka Jamila take faɗin, "Na tabbata yau zan mutu, kuma zan mutu da soyayyar ka Fawaz, kai sani ko bayan raina. Jamila tana ƙaunar ka, kuma za ka tarar da ni a rayuwa na gaba da yardan Allah. Nafisa, na gode, na san na yi katsalandan a rayuwarki sosai, amma please do this for me, for my only daughter, please and please." Ta kasa ci gaba da magananta sai tarin da take, wadda babu ƙaƙƙautawa take tari, yayin da jini ya fara fita daga bakinta. Nafisa da Fosco sai kuka suke. Garin jini na fita daga bakin Jamila ne yasa ya fice da gudu domin kiran likita, wadda kiran likitan da yake ne yasa hankalin mutanen da ke waje duk ya tashi. Kankace mai Nafisa ta soma iya ƙoƙarinta a matsayinta na malamar jinya, sai dai kafin likitocin su shigo tarin ya lafa, salati take karantowa a hankali, wadda daidai da shigowar likitoci tare da Fawaz a daidai lokacin Allah ya ce lokacin ta ya cika, ta ce, "Gagarin ku nan." Durƙusawa Fawaz ya yi a wajen saman gwiwansa yana hango idanunta inda suka kafe suna kallon sama. Ya nemi kukan da zai yi ma ya rasa, daidai lokacin da wani nurse da police officer suka shigo da Alhaji Kabir a saman keken guragunsa, wadda yana cikin asibitin ba a sallame shi ba tun da ya ji an kawo Jamila yake so ya roƙi gafara a wajenta. Juya wanda Fawaz zai suka haɗa idanu da mahaifin nasa, wani irin tsalle ya daka, bai san lokacin da ya dira wuyan mahaifinsa ba, ya shaƙe shi tare da faɗin, "This is your laifinka ne duka. Na rantse sai na kashe ka, kai ma sai na kashe ka a yau, ka bi ta." Polisawan da ke wurin da ƙyar suke ƙoƙarin ƙwatan Alhaji Kabir daga hannun Fawaz, wadda tuni ya soma shure-shure da zaro idanu waje, sai da Nasir ya shigo da ƙyar suka janye Fawaz da ƙarfi kafin a samu ya saki wuyan mahaifin nasa, inda Fawaz kuka yake yana duban Uncle Nasir yake faɗin, "Uncle, wannan mutumin ya kasance monster a rayuwa, azzalumi ne. Uncle, please." In kasa ci gaba da maganarsa ya yi, sai dai zubewa da ya a wajen yana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro, daidai lokacin da Salma da Momi suka zugo suka fice daga waɗin, suka hango Nafisa cikin kuka, suka miƙe cikin tashin hankali su ɗin ma. Cikin wani irin yanayi Salma take girgiza kai da duban Nafisa, wacce Momi ta riƙe ta tana tambayar ta abin da ke faruwa. Ta kasa furta komai sai hawaye da ke zuba daga idonta. Ga Falak ɗin ma kuka take. Momi ne ta amshe ta, ta kwance ɗan kwalinta ta goya ta, bata sake bi ta kan Nafisa ba ta wuce, yayin da Salma tana tsaye a gaban Nafisa ta kasa taɓuka komai, ji ta yi fatan bakinta ma ya mata nauyi, ba za ta iya raba su ba balle ta yi tunanin furta wani kalma daga bakinta. Kuka Nafisa take ba ƙauƙautawa yayin da Nasir ya ƙariso inda suke hankali a tashe. Lokacin da ya ga hakan ko ya fahimci cewa lallai fa akwai matsala. Ilham lalume take tana ƙoƙarin ƙarisowa.
Nafisa na hango Nasir ta wuce cikin wani sabon kukan da ya taso mata. Da sauri Salma ta ƙarisa ta kamo ‘yar uwarta Ilham suka nufi ɗakin da aka kwantar da addansu wadda bata samu zarafin magana da Nasir ba. Kasa tare su shi ɗin ma saboda shiga ɗin, to ta ya za a yi ma ya hana su shiga bayan kuma mai afkuwa ta riga ta auku? Sharshar Alhaji Kabir ke kuka tare da faɗin, "Kitty, why did you choose to leave me? Why did you leave me? Me yasa kika tafi kika bar ni? Kin manta da cewa na ce miki za mu rayu tare a duniyar mu, Kitty? I love you, I love you more. Soyayyar da ban taɓa yi ma wata ƴa mace ba nake miki, me yasa kika bar ni? I was only lying da na ce miki na saka miki cutar ƙanjamau, ƙarya kawai nake miki, ba ni da zaɓi ne, I have no option. Dole sai na miki ƙaryan kina da cutar ƙanjamau don kar ki auri wani ki bar ni. I just can't believe you are gone. I'm so sorry, I'm so sorry, I'm truly love you, please forgive me. Duk wannan laifina ne, ki yafe ni." Fawaz da kansa yake kife yana jin wani irin yanayi, kukansa baki ɗaya ya tsaya, mahaifinsa kawai yake sauraro. Tsanar mahaifinsa da mamaki ne ya cika masa zuciya, da ƙyar ya ɗago ya watsa wa Alhaji Kabir mugun kallo kafin ya ce, "You really have no shame that how dare you da kake irin wannan kalaman, ka ji kunya a rayuwarka. You are the worst thing that ever happened in my life. Kai, idan ka yi yunƙurin matsowa kusa da gawar Jamila, wallahi sai na kashe ka kai ma. Jamila a tsarkake ta mutu, ya rage naka idan ka yi kana da damar shiriya ka shiryu a gidan yari." A daidai lokacin da Salma da Ilham suka ƙariso ɗakin, wadda Salma idananta na kan addarsu wadda tuni a rufe fuskanta da farin mayafi, a hankali ta jawo hannun Ilham suka ƙarisa jikin gadon. Hannun Salma na rawa take yaye mayafin da aka rufe Jamila. Lokaci guda kuka ya kubuce mata da ta ga ‘yar uwanta a kwance tamkar mai bacci. "Haba adda, ki tashi, ki tashi mana, kin manta kin ce mana ba za ki tafi ki bar mu ba? Kin manta kin yi wa iyayenmu alƙawarin za ki kula da mu a duniyar mu? Then why did you leave us? Dan Allah adda ki tashi, kar ki tafi ki bar mu." Kuka ne ya hana ta ci gaba da magana. Ilham da take tsaye hawaye ne ke zuba daga idanta. Shikenan kowa na tafiya ya bar su a wannan duniyar mai cike da matsala, shikenan tasu kaddaran kenan. Hannu ta sa ta share hawayenta, ta shafi gawan addansu Jamila. Lokaci guda ta fara faɗin, "We love you, amma Allah ya fi mu son ki adda. Allah Ubangiji ya sada ki da inno da babba. Wata rana mu ma duk ba mu nan a duniyar mu, za mu tafi inda kika tafi zuwa lahiran mu. Ya Allah, ina mai roƙonka ka gafarta mata, ka sada ta da rahamarka, ya kuma yafe miki kurakuranki." Ta ƙarishe tana mai kwantar da kanta saman gawar addan nasu. Jikin Salma ya yi sanyi baki ɗaya, ji take tamkar ita ce ta koma ƙarama, Ilham ɗin ita ce ta zamo babba. Lokaci guda ita ta fara jero inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk abin da ta mance bata faɗi ba kenan. Haƙiƙanin gaskiya wannan kalma yana sa dangana a zuciyar musulmi. Baki ɗaya kwanciya suka yi kan gawar suna kuka marar sauti, wanda duk wani mahalukin da ke ɗakin sai da ya tausaya musu. Hatta Fawaz kuwa sai da ya ji ya koma tamkar shi ne mace, saboda Salma da Ilham sun fi shi dauriya. Nasir da kanshi ya sha mamakin inda suka yi tawakkali, duk da ya san cikin zuciyarsu akwai tashin hankali, amma sun yi dangana, sun yi namijin ƙoƙari a matsayinsu na ɗiyoyi mata kuma masu ƙarancin shekaru, wadda za ka yi tunanin jarabawar da yake hawa kansu ya fi ƙarfinsu a shekarunsu nan. Sai dai faɗin Allah kawai shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai face abin da za ta iya. To Allah ka ba mu ikon cin jarabawar da za ka jarabce mu da shi a duniyar mu. Baki ɗaya gidan Daɗi Ali Safwan suka nufa, aka mata sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Rayuwa kenan a duniyar mu, dole a barki wata rana. Duk son da muke miki, kullu man alaiha fan, dole za mu bar duniya. Wannan takaitacce kenan kuma farko cikin littafin A Duniyar Mu. Daga makaranta Lubuna gidan Daɗi ta wuce, baki ɗaya jikinta ya ƙara sanyi. Mutuwar Jamila ya girgiza zukatan mutane. Nafisa da mahaifiyarta da ƙannenta guda uku kullum a gidan rasuwar su ma suke ine har dare.
Sai da aka yi kwana 3 kafin su bar ini. Gabaki ɗaya gidan idan ka ga Fawaz ba za ka shaida shi ba, ya rame ya yi baƙi tamkar ba ɗan matashin Balaraben nan ba, ya canza ya sauya ya koma wani abu daban. Bai taɓa tsammani zai haɗu da iftila'in rayuwa kamar wadda ya haɗu da shi a duniyarsa yanzu ba. Lallai kan Allah buwaye ne gagara misali, zai jarabce ka ta inda baka taɓa zato ba bare tsammani. Bayan kwana 7 Daɗi ya umarci Salma da ta koma ɗakin ta, su mami ma su ma sun goyi bayan haka. Salma kam dai yanzu bata so ta yi nisa da Ilham da kuma Falak, amma ba za ta iya saba umarnin Daɗi ba don ba su da iyayen da suka fi su. Sai da Ilham ta yi ta kwantar wa Salma hankali, ta nuna mata tana nan kalau, she will be fine, kafin Salma ta ɗan ji relief, amma dai tamkar za ta yi kuka, za ta yi kewar ‘yar uwar tata. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare su. Falak na wajen mami, ita ce ke kula da ita, yayin da Ilham take gidan mami ita ma. Abu da Mama Kaltum sun cika alkawarinsu, sun dawo Najeriya da zama, wadda hakan ba ƙaramin faranta ransu Anti Sauda ta yi ba har ma da Lubuna. An shiga kotu gami da kes ɗin su Alhaji Kabir da Maina da kuma jagoran tafiyar nasu wato Inna. Tuni alkali ya jefa Maina a gidan yari saboda kama shi dumo-dumo da laifin kisan Malam Ladan mahaifin Dini. Alhaji Kabir kuwa yana nan a tare, alkali ya sa a tsare shi, bai yi da shari'ar su ba tukunna da shi da Inna, cewarsa sai ranar da aka cafko Inna za a ci gaba da tsare Alhaji Kabir a hannun jami'an tsaro. Ya kama wata ɗaya kenan yau cif cif da rasuwar Jamila, inda Afan da Ilham suna zaune a ɗaki cikin gefen dining area, yana janta da hira kamar yadda ya saba wa kansa a kwanakin nan, yana sako mata zancen asibitinta. Ilham murmushi kawai take, kana ta ce, "Ya Afan kenan, na gode da ƙoƙarinka, amma ni dai in dan ta ni ce, idanuwa na a yadda suke a rufen nan sun fiye mini. To me zan gani a duniyar mu Afan? Ya Afan, duniyar da babu komai a cikinta sai tashin hankali, duniyar da babu komai a cikinta sai saɓawa mahalicci, duniyar da babu komai a cikinta sai yaudara, duniyar da babu komai a cikinta sai ƙarya, duniyar da babu komai a cikinta sai cin amana, duniyar da babu komai a cikinta sai ha'inci, duniyar da babu komai a cikinta sai zalunci. Ya Afan, rungumar ƙaddara a duniyar mu. Ni kan na yafe wa komai da komai, kai haƙuri kawai. Ba wai na ƙi aminta da gudumawarka a rayuwata ba ne, a'a ko ɗaya. Zamana a haka ya fiye mini, domin ban san me yasa Allah ya bar ni a haka babu idanu ba." Jikinsa ya ƙara sanyi sosai, ya kafe ta da idanu na tsawon wani lokaci, hawaye suka cika idanunsa baki ɗaya, zuciyarsa ta karye, nadama ya ji ba kaɗan ba na tsanan duniya. A hankali ya soma faɗin, "Ilham, idan dai har a duniyar mu kika samu wannan cuta ta makanta, to ki sani ba haka Allah ya halicce ki ba. Ciwo ne wadda idan akwai possibility na warkewarki na neman maganin shi, to shi yafi alkhairi. Domin Allah shi ya halicce ki a haka, kuma shi ya halicci cuta kuma ya halicci magani, don haka mu kasance masu godiya a gare shi." Ya ɗan ja fasali yayin da jikin Ilham ya yi sanyi da jin kalaman Afan wadda suke masu tsananin taushi da ratsa zuciyarta. Afan ya ci gaba da faɗi, "Amma fa ki sani Ilham, ko da za ki tabbata a haka babu idanu, to wallahi tallahi Afan ba zai taɓa daina son ki ba. Ina matuƙar son ki Ilham, ina son ki a duk yanayin da za ki tsinci kanki a ciki, kuma zan aure ki a haka, kuma zan sadaukar da rayuwata wajen kula da ke da abin da za ki haifa mana in future. I love you, I love you Ilham with all beat my heart." Yana gama faɗin haka, hawayen da ke makale a idonta suka zubo. Mami da Sharifa da suke tsaye a gefe sun zuba musu idanu suna kallon su, su ma hawayen ne ya zubo musu. A hankali mami ta ƙarisa kafin ta dafa kafaɗun Afan da Ilham ɗin ta ce, "Two of them, you deserve each other. Dukanku daga cikinku kowanne yana buƙatar ɗan uwan shi, kuma yana da kyau ku kasance domin kun yi matching. I'm proud of you. Ina matuƙar alfahari da ku, ina son ku ƴaƴana, ina son ku kasance a tare." Murmushi Afan yana duban ta kafin ya miƙe ya rungume ta tare da faɗin, "I love you mami, I love you so much. Na yarda you are changed sosai. I hope Azima za ta kasance da mu nan ba da jimawa ba. Dawowar Azima gare mu shine cikon farin cikin mu a duniyar mu." Mami ta yi murmushi haɗi da shafo kansa, hawayen da take ƙoƙarin riƙewa suka cika idonta. "Azima za ta dawo da yardan Allah Afan, Allah ya ba ya muku albarka baki ɗaya."
Sharifa da ke gefe da sauri ta ƙariso, ita ma ta rungume Mami da Afan, soyayyar suna ƙara ratsa zuƙatarsu. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, sai da Salma da su Mami suka sa baki kafin Ilham ta yadda a ganin likitan idanu da ke asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa University da ke garin Bauchi. Likita ya duba ta, inda ya gano cewa tun tana yarinya shekara 3 cutan ƙyanda ne ya kama ta, wadda a Turanci suke kiran shi da menene. To shi kenan. Magunguna ya ɗora ta a kai na tsawon watanni 3 kafin a mata aiki. Afan baya sama baya ƙasa, duk wani ɗawainiyar maganin Ilham shi yake kula da ita, sai kawai idan ya tafi barikin su ne yake bar wa Mami amanar ta. Baki ɗaya ya kasance akan Ilham yake komai, gani yake idan bai mallake ta ba to zai samu ero a rayuwar shi. A kwanakin nan maganar aure ya kan kama tsakanin su, yayin da Momi da Abbu, wadda hatta Nasir ma abin ya shammace su. Magana da ya kama tsakanin Momi da Abbu ne, yayin da Mama Kaltum ita ce ta tsara kayanta. Ko sani masu Mami ba su yi ba, sai dai shirin da ake ta yi, sai dai kokon barar da ta kai musu. Shi kan Abu dama ya riga ya kyasa hakan a zuciyarsa, sai dai kawai ma ya ce wa matarsa ta kai makura wajen iya karantar zuciyarsa, domin kuwa tamkar ta karanci zuciyar nasa ne. Abu dai kamar wasa, batun aure ya kan kama ya zama ready. Abinka da manya, ba a ɗauki lokaci ba, cikin 'yan satuttuka aka ɗaura auren Momi da kuma angonta Abu. Zaman gida dai ya koma ya yi daɗi, babu ma kamar Lubuna da Anti Saudat. A ɓangaren Fawaz kuwa, shirye-shiryen tafiya ƙaro karatu a ƙasar Ingila yake, domin nisantar wannan duniya shi ya fiye masa alkhairi. Yanzu dai yana zaune a ɗakinsa haɗi da tattara wasu 'yan abubuwan da zai buƙata a cikin jaka. Ya ji wayar sanarori, sunan Dr. Fago da ya bayyana masa baro-baro ne. Kirjinsa ya buga kafin ya ɗaga waya. Bayan sun gaisa ne Dr. Fago yake sanar da shi yana ƙofar gidansu. Gaban Fawaz ya yanke ya faɗi, domin bai tsammaci zuwan Dr. Fago gidansu ba. Sai da ya shafi goshinsa kafin ya ce masa gashi fitowa. Yana fitowa da mamaki sai ya ga da mamakin abin da ya kawo Dr. Fago gidan shi. Shi ba su yi magana da kowa a cikin abokan aikinsa ba dangane da tafiyarsa. Asali ma ya so sai ya tafi kafin su sani. Dr. Fago yana hanko shi buɗe motarsa ya fito. Fawaz da ke ƙoƙarin ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ya ce, "Doctor, please ka shigo da motar ka ciki." Girgiza kai doctor ya yana ma miƙa masa hannu, suka yi musabaha, ya ce, "Kar ka damu, doctor, nan ɗin ma yayi." Fawaz ya ɗan jinjina kai ya ce, "Mu ƙarasa ciki." Dr. Fago bi shi da kallo duk inda ya bi ya rame ya lalace kafin ya gyaɗa kai ya yi wa motarsa lock ya bi Fawaz cikin gida. A gefe guda kuwa, Shazali ya toshe hanci ne yana watsa wa Inna mugun kallo, wacce baki ɗaya ba ta hayyacinta saboda tsananin jinyan da take ciki a yanzu a kwanakin nan. Taɓe baki yayi yana yamutsa fuska, kana ya tafa hannaye yana ƙoƙarin shure Inna da ƙafafu, yake faɗin, "A gaskiya uwar daba da sake, ni fa na gaji da na gaji, na gaji, ehe, bautar karuwa, bautar da babu lada sai zunubi. Wallahi uwar daba, ki zo a san yadda za a yi da wannan matar, domin ta idan ta ƙara kwanaki a gidan nan fa to gidan nan ba zai shigo ba yasin mu ma kore mana samari za ta yi, ehe." Shazali ya ƙarishe yana mai tafa hannaye yana taunar singam. Inna da ke numfashi da ƙyar, yunƙurin miƙewa ta yi tana jawo kofin kokon da tun safe yake a wajen. Ƙuda sun gama bin shi sun gama haukansu. Tana ƙoƙarin kaiwa bakin ta, Shazali ya hankaɗe kofin ya faɗi ƙasa. Allah sarki, ɗan sauran kokon da Inna ta sa rai shi ɗin ma ya kware a ƙasa. Hawaye masu zafi ne suka zubo mata. Wai yau ita ce duniya ta maida ta haka? Babu kalan mulkin da bata yi ba a baya lokacin da take gidan Sa'ud Santana, babu kalan arzikin da bata gani ba, amma wai yau ita ce sutura ya fi ƙarfinta, balle abin da za ta kai bakin salati. Tana cikin zubar da hawaye yau don ma bata da ma yunƙurin yin kuka, ta ji muryar uwar daba, wato Magajiya, akan tana faɗin, "Cus, a gaskiya na gaji da zaman ki a nan, ni ma fa na gaji, don Shazali ta yi gaskiya, kin ga yoyon guda wannan da kike ba ƙaramin illa ya yi wa gidan nan ba, don yanzu na lura ba zallan abincin gidan nan ne ake kyama ba, hatta 'yan gidan ma dukansu na gidan nan kyamarsa ake. Gaskiya na miki iyaka, na miki kuma iya taimakon da zan miki, ba zan bari garin taimakon ki na jefa kaina a tara ba. Yanzu ki soma tunanin inda zan watsar da ke kafin na umarci su Shazali su aiwatar da haka." Ta ƙarishe tana toshe hanci.
Inna ta ɗago da idanu da ƙyar tana share hawaye, ta dubi Magajiya ta ce, "Uwar daba, ba ni da makoma, ba ni da wajen zuwa." Kan ta kai aya uwar daba ta tsare ta da idanu tare da faɗin, "To ni uwar me kike yi, uwar me kika yi a duniyar mu da har kika ɗaiɗaice haka? Duk tsofin karuwan da suke zuwa nan su zauna da mu har su yi jinyar su tasu ta ɗauke su, ban taɓa cin karo da mace mai kes irin naki ba. Anya da mutane 'yan adam kika yi naki barikin kuwa a lokacin ki? Gashi dai ke daga ganin ki zai wuya a samu ma iyayenki na raye, balle a ce na ce a je a same su a roƙe su gafara ko za ki samu sassauci." Na dai murmushin ƙarfin hali kana ta ce, "Uwar daba kenan, ni da kike ganin na a nan nadama ce kawai ta kama ni. Nadama bata taɓa shiga na ba kuma ba za ta taɓa shiga na ba. Idan kuka watsar da ni a bola, na gwammace na ƙara rayuwata a bola akan na koma wajen waɗanda na musu laifi na roƙi gafara. Kuma ko a yau idan na samu hali zan fice na je na cika burina a duniyar mu." Daga Shazali har uwar daba baki a buɗe suke kallon Inna da ƙarfin hali irin nata. In kada buze uwar daba ta yi haɗi da zama gefen Inna tare da faɗin, "To fa ana wata ga wata. Ga wata karatun ta samu a duniyar mu. Bara in zauna in saurara, gaya mini, sanar da ni labarinki, ko da warin tsutsan da ke jikinki zai zama ajalina ne." Murmushi Inna ta yi haɗi da muskutawa. Sabon ɗoyi ya ƙara tashi kafin ta soma baiwa uwar daba labarin wace ce ita, inda Shazali taɓe baki ya fice yana yauƙi tare da faɗin, ba da shi ba, asuwaki da tutar masara, totuwar masara kai. Wayyo Allah, wannan kenan. Girgiza kai Fawaz ya yi a karo na biyu kafin ya ce, "Doctor, ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya auren kowace mace ba. Jamila ita ce kaɗai wadda na so a rayuwa, ita ce kaɗai na yi ma alƙawarin kaina zan tafi na yi nesa da wannan duniyar, ba zan taɓa aure ba tun da na rasa Jamila. Kai bana ma son zancen aure, please doctor, understand me." Girgiza kai Dr. Fago ya yi kara ya ce, "Fawaz, idan fa baka aure Nafisa dan kowa ba, ya kamata ka aure ta dan Jamila. Ka yi haƙuri ka karɓi ƙaddaranka, kada fa kai fushi da lamarin Ubangiji, dan Allah ka daure ka aure Nafisa." Shiru Fawaz yayi yana duban Dr. Fago, kana ya tuno da kalaman Jamila na ƙarshe kan ta bar duniya lokacin da take riƙe da hannunsa take bar masa wasiya. Zuciyarsa ne ta ƙara masa nauyi. To da wanne zai je, wanne zai yi, wanne zai bari? Baya jin zai iya zaman aure da wata ƴa mace har ma ya bata haƙoƙin aure da ya kamata na yadda shari'a ya gindaya. To wai shin wanne zai yi ne? Ganin ya shiru ne yasa Dr. Fago ya gyara zaman sai ci gaba da faɗi, "Fawaz, kar ka damu da ni, in dai dan ta ni ne na rabu da Nafisa wallahi. Kai ne ka fi cancanta ka mallaki Nafisa kamar yadda Jamila ta bar muku wasilci." Fawaz zai yi magana Dr. Fago ya saurin katse shi da cewa, "Yana da kyau ka fahimci haka. Dole ne kawai." Take buɗe wardrobe ya zaɓo masa kayan sawa. Kallon mamaki kurun Fawaz yake bin sa da shi lokacin da ya ɗauko wata shadda ruwan tokan shi mai kyau da ta sha aiki. "Ka karɓi wannan ka saka," Dr. Fago ya faɗi haka lokacin da ya miƙa Fawaz kayan da ya zaɓo masa. Sororo yake duban Dr. Fago. "Doctor, why do you? Me yasa kai haka?" Ya tambaya yana girgiza kai. "Fita za mu yi mana, no more question, ka karɓi kayan nan ka saka kawai." Amma ya isa, doctor ya katse shi kafin ya ɗauki wayarsa wadda ya soma faɗin, "Ka shirya ka same ni a falo." Bai jira cewar Fawaz ɗin ba, ya yi ficewarsa ga baki ɗaya ya bar shi. Kallo kawai ya bi Dr. Fago da shi lokacin da ya sa kaya ya fito falo. Murmushi yana duban Fawaz ɗin kana ya ce, "Ka mance da hula." Ya kalle su cike da ƙosawa don har ga Allah baya son masa musu ne, duk da dai abokinsa ne amma ya ɗan girme shi. Ya mutsa fuska ya yi kana ya ce, "Doctor, please, nauyi yake min a kaina." Jinjina kai doctor ya yi kana ya ce, "Na sani, amma da Allah ka daure ka saka na yau kawai." Ya ɗan dube shi kan ya koma ciki a wardrobe ɗinsa inda huluna suke a jere tamkar mai sayarwa. Layin zanna daban, layin da manga daban. Bakar da mangan shi ya ɗauka ya sa, wadda ta yi kyau da kwalliyar shaddar ruwan tokan nan. Abinka da farin fata sai gashi ta amshe shi ta masa kyau, duk da raman da ya yi amma ya yi kyau ba kaɗan ba. Dr. Fago na ganin sa ya sake murmushi kan ya miƙe tare da faɗin, "Mu tafi." Ta windo Anti Saudat suka hango Fawaz inda ya daɗi ne cika zukatansu. Dr. Fago ya cika aboki na amana. Dr. Fago ne yake driving, Fawaz yana gefe. Suka iso unguwar Jahun yanda gidan su Nafisa yake. Kallo kawai Dr. Fawaz yake bin Dr. Fago da shi kafin ya ce, "Doctor, da Allah ina muka zo ne?" Dr. Fago ya yi murmushi kana ya ce, "Wajenta muka zo." Gabansa Ne ya buga lokaci guda ya dubi Dr. Fago. Kai, amma doctor ya shammace shi, da ya san wannan ne plan ɗinsa da ba zai biya mishi ba. Kila bai san yadda yake ganin girmansa ba ne, da bai yi katsalandan a rayuwarsa haka ba. Ko ta kansa bai bi ba, kawai ya kira yaran da za su shige gidan, niƙa za su kai. Irin yaran ya yi. Wani dattijo ya fito daga gidan, hannunsa riƙe da tasbaha, da alama mahaifin Nafisa kenan, inda Dr. Fago ya ƙarasa ya risina ya gaida shi. Lokaci guda Fawaz ya fahimci dattijon mahaifin yarinyar ne, ya ƙarisa haɗi da durƙusawa ya gaida mutumin, wadda ya ji daɗi Dr. Fago na kiransa da baba. Wannan takaitacce kenan, wadda duka duka mutumin da faram-faram ya amsa musu haɗi da faɗi, "Faruku, kun samu isowa kenan." Duka duka nan zan dakata nema, mu je zuwa kashi na gaba, wadda shi ɗin ma ba a tare suke ba, amma dai zai zo ba da jimawa ba.